Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haduwa gida mai albarka, gidan Gaskiya TV, inda muke kawo muku shirye-shirye kowane mako. A shirye-shiryen da muka yi masuna, ko shirin da muka yi masuna Larabci a Sawwake. Babu shakka, in Allah da yau kuma mun dawo, za mu zo mu kawo abin nan karatunmu da muke so muke tafi da shi. A yau za mu kawo mu kara, ya sunan shi, karantarwa mu da yan uwa, mu rubuta mu abin da masu kallon mu su samu amfani, mu ma mu samu amfani. Allah samu dace baki ɗaya. Ina jin mun ɗauko karatu game da batun at-ta'am wa sharab tun kamar sati 2 da suka wuce. To mun zo har yau muna cikin wannan karatu har mun kai al-hiwar al-thalith, wato al-hiwar al-thalith kenan, inda za mu je mu karanta game da batun har yau muna sanin lamari na kayan abinci da kayan abin sha, da musassan kalmomin da Larabci, musan kuma yadda ake isti'malin su a cikin jumloli da kalmomi. Ya so bayan wannan sai kaga mu ma mun samu karuwa, mun samu ci gaba cikin lamarinmu da muke koyon, ya sunan shi, wannan harshe mai albarka. Allah ya samu dace baki ɗaya. Ku bari ba da jimawa ba mu je ga sabura, mu je mu yi rubutun alhiwar al-thalith. Alhiwar al-thalith tsakanin wato mata ne da miji, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace baki ɗaya. To jama'a, ku bibiye mu, mu yi rubutun mu kare, mu karanta abin da ke ciki. Bismillah. Alhiwaru thalith, alhiwar al-thalith shine abin da za mu karanta a yanzu nan. Alhiwaru thalith. الزوج. الزوج: السلام عليكم. الزوجة: وعليكم السلام. الزوج: الزوج: ما هذا؟ ما هذا؟ سمك ولحم ودجاج وأرز. سمك ولحم. سمك ولحم ودجاج. وأرز وسلطة وفاكهة. هذا كثير جدا. هذا كثير جدا. الزوجة: لا تأكل. لا تأكل. اجلس. الزوج: لماذا أنا جوعان؟ الزوجة: لدينا ضيوف. الزوجة: لدينا ضيوف. لدينا ضيوف. من؟ والدي ووالدتي وأخي. تمام. الزوج: أين الضيوف؟ أين الضيوف؟ الزوجة: في غرفة الجلوس. الزوجة: في غرفة الجلوس. غرفة الجلوس. ما شاء الله سبحانه وتعالى. الحمد لله، الحمد لله جماعة. Mun rubuta الحوار الثالث، الحوار الثالث a cikin wannan karatun mai albarka. Za mu karanta hiwari ne, hira ne tsakanin mata da mijinta. A muna fahimta ko? To ga yadda karatun ke tafiya, a bibiye mu. Bismillahir rahmanir rahim. الحوار الثالث. الزوج: السلام عليكم. الزوجة: وعليكم السلام. وعليكم السلام. الزوج: أنا جوعان جدا. أنا جوعان جدا. أنا جوعان جدا. الزوجة: الغداء على المائدة. الغداء على المائدة. الغداء على المائدة. مائدة. Ai muna fahimta? تمام. الزوج: ما هذا؟ ما هذا؟ سمك ولحم ودجاج وأرز وسلطة وفاكهة، هذا كثير جدا. تمام. الزوجة: لا تأكل، لا تأكل، اجلس. لا تأكل، لا تأكل، اجلس. الزوج: لماذا؟ أنا جوعان. لماذا؟ أنا جوعان. الزوجة: لدينا ضيوف. لدينا ضيوف. الزوج: لدينا ضيوف؟ من؟ لدينا ضيوف؟ من؟ الزوجة: والدي ووالدتي وأخي. والدي، والدي ووالدتي وأخي. تمام. الزوجة: أين الزوج؟ الزوج: أين الضيوف؟ أين الضيوف؟ أين الضيوف؟ الزوجة: في غرفة الجلوس. في غرفة الجلوس. Miji ya fita, ya fita ya dawo gida da rana da yunwa, sai ya zo ya yi ma matarsa sallama kamar yadda aka saba. Ku bar mu har yau kuma irin wannan hali ababa ne na koyo. Ka bar mace gida, ita ce uwar yaranka ko ma ita ce matarka ko wane ne, tunda matarka ce tana gida, ai ya kamata ka mata sallama, "Assalamu alaikum, baiwar Allah, ya kike, ya abin nan?" Aji ka yi sallama, amma kawai ka faɗo wai don ɗaki naka ne, kai ne mai gida. Allah ba mu haƙuri. Assalamu alaikum. Ana maka sallama, "Assalamu alaikum," sai ka ce "Wa alaikumus salam." Shi yasa da ya shigo yayi sallama, sai ta amsa take cewa "Wa alaikumus salam." To, azzawj shi ce "Ana jaw'anun jiddan, ana jaw'an jiddan," ina jin yunwa ƙwarai, ina jin yunwa, ina matuƙar jin yunwa. I'm very hungry. In other words, I'm starving, ina jin yunwa ƙwarai. Ana jaw'an, jaw'an, yunwa ya kai matuƙa. Muna fahimta? Tamam. Sai azzauja ta ce "Alghada'u ala al-ma'ida." Alghada Alal ma'ida ce abincin rana yana kan teburi, na set na ajiye, wato the table is set ko kuma food is served, yana kan tebur. Su kuma a larabce in ka an ce ma teburi ma'ida, teburin da aka shirya abincin da za ci kai shi ake kira ma'ida. In ba komai kai bai zama ma'ida ba kuma. To ai muna fahimta ko? Tamam. Wato abinci na set, abinci na me na ajiye. Tamam. Sai ya je ya zauna, shi mijin ya je zauna abin nan kan kujera, sai ya buɗe abincin. Da ya kai wurin ya ga irin abincin ya yi yawa malam, sai ya ce ma hadha? Sai ya yi kuwa na mamaki yana tambaya me ke ga, me ke ga zan gani? Samak wa lahm wa dajaj wa aruz wa salata wa fakiha. Ga kifi, ga nama, ga naman kaza, ga shinkafa, sannan ga salad an mix, sa'an nan kuma ga me, ga kayan marmari. Hadha kathirun jiddan, wanga yayi yawa ƙwarai, yayi yawa, ya bashi mamaki. Yana duban shi aka ajiye ma shi kadai zai ci, ya ce ai wannan yayi yawa ƙwarai. Hadha kathirun jidda. Akwai wasu makonni da suka wuce mun yi zance game da batun kathir da qalil, ai muna fahimta. Hadha kathirun jiddan, wannan yayi yawa ƙwarai. Sai zauja ta ce la ta'kul, kada ka ci tukuna. La ta'kul, kada ka ci. Ijlis, kada zauna kurun, zauna kurun tukuna kaka ci. Sai kuma yayi mamaki, sai yana tambayar ta limadha, me yasa bazan ci ba? Ana jaw'an, ina jin yunwa, me yasa bazan ci ba? Sai ta ce masa ladaina duyuf, muna da baki a gida, mun yi baki. Mun fahimci ko? Mun samu, we have guests, sun zo muna a gida. Oh, masha Allah. Azzauj shi ce ladaina duyuf, muna da baki, ina suke, su wane ne, su wane ne wannan bakin? Sai azzauja ta ce walidi wa walidati wa akhi, walidi wa walidati wa akhi, wato uwa, ubana da uwata da ubana da uwata da wa da dan uwana. Akhi, al-akh, my brother, mun gane ko? Wanda yake imma ko yaya ko kani, amma namiji. Walidi mahaifina, ubana, walidati uwata, mahaifiyata, sa'an nan wa akhi da dan uwana, su suka zo, mutane uku nan. Sai ce masha Allah, aina duyuf, to ina suke? Aina, ai mun karanta aina, mun san ma'anan shi cikin tambayoyin da muka yi wasu lokaci da suka wuce ko wani lokaci da ya wuce. Aina duyuf, ina suke? Aina, ina, ina wannan bakin? Azzauja, sai matar ta ce, matan na shi ta ce fi ghurfatil julus, suna nan a living room suna jira. A mun fahimci ko? An yi abinci za ta tarbi baki da shi, za ta karrama iyayenta. Mun fahimci ko? Iyaye danginta sun zo, ya mata karrama, kai ma ka yi murna, kai da ka aure ta, abin da danginta suka zo, har ma ba ma zallan dangi ma na gefe-gefe ba, mahaifi da mahaifiya da sauransu. Ya kamata ka mai da hankali wuri na, domin su ma kamar iyaye suke gare ka, tunda kana auren yarsu, ko ba haka nan ba? Mu rinka ba su wannan respect, wannan girmamawa, wannan kammamawa, mu mai da su mutanen kirki, mu zauna da su zaman lafiya, domin saboda abin da suka yi, sun baka mata ta aure, kama yi sa'a ma matan kan nan matan kirki ce, Allah saka musu da alkhairi, sun mata tarbiyya mai kyau an kawo. Me za ka yi banda ka girmama su, ka mutunta su? Sai sa haka ne ake tafiyar da rayuwa, haka musulunci kuma ya koyar da mu. Ku bar mu zamo mutane masu mai musulunci biyayya, masu abin nan faman neman abin da ya tabbata wurin annabi mu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna aiki da shi. To Allah sa mu dace. Ka gani abincin da muke magana nan sun sake biyo mu a wannan wurin. Gashi nan ga jawa'an, yau sabon magana da ya zo muna yunwa. Jawa'an, ana jawa'an, ana jawa'an, ana jawa'an jiddan, ina jin yunwa. Muna fahimta ko? Dajaj kaza, aruz, dajaj, dajaj, mun gane addajaj kaza kenan. Sa'annan ga abin nan kuma aruz shinkafa kenan, kamar da kuka sani ya riga ya wuce. La ta'kul, la ta'kul, wannan la da muke magana ga ana ce mai la nahiya, wanga ya je nisa. Shi wannan iya zo wannan fi'ilin mudari da ke biyo bayan shi yana samun jazma, yana samun sukun. La ta'kul, ana hana ka yin wani abu ne. Akwai wani lan ba hani ake maka ba, inama yana kore wani abu ne. Mun gane ko? Eh, aha, la tadhhabu, la tadhhabu, ko kuwa la ta'kulu, anta la ta'kulu kaza, kai baka cin kaza, anta la ta'kulu dajaj, ko ana la akulu da ni bana cin kaza.
Kana korewa ne, kana ce ba kana hana wani abu ba ne ko ana hana ka wani abu, la. Amma kace la ta'kul, kada ka ci, kada ka yi, ana hana ka ne. Shi yasa wannan la nahiya kenan. La ta'kul, ta kuma sake karrarawa, la ta'kul, kada ka ci. Ijlis, ijlis ma'anar shi zauna. Duyuf, guest, baki. Dayif ɗaya kenan, duyuf da yawa kenan. A guest, guests su ne duyuf. Ai mun fahimci. Wanga su ne kalmomin da muka samu a cikin wannan karatu. Muna son mu je hutun takaitaccen lokaci. Bayan mun dawo, in Allah ya yarda, za mu zo mu duba wasu ababen da ya kamata kuma mu kalla a cikin wannan karatun baki ɗaya. Ku jira mu, kada ku yi nisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سأرجع حالا. سأرجع حالا.
السلام عليكم، عليكم يا
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
مرحبا بعودتك. مرحبا بعودتك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake dawowa a ya sunan shi a cikin wannan karatu baki ɗaya. Mun kasance muna tattaunawa da ku game da abin da ya shafi wannan karatun. To shi babu kalmomi sabbi haka da yawa da ya sunan shi ya biyo mu a ciki. Shi yasa ba mu bata lokaci da yawa a kai ba. Amma wanda suka biyo mu, kamar yadda muka gabatar, ba wani abu banda ya sunan shi jaw'an, sannan ma'ida, sa'annan duyuf. Mun gane wanga, ina jin su ne sabbin kalmomi da muka gansu a cikin wannan karatun namu. Ai mun fahimci ko? To Allah ya sa mu dace. Wanga hira kuma shi ma kamar yadda muka faɗi, azzauj, in an ce azzauj, miji kenan, a husband, sannan azzauja, a wife. Shi yasa miji kenan da mata, azzauj, azzauja, azzauj, azzauja. Ko da yake akwai wani maganganu kan batun azzauja wanda wani wuri daban an yi shi insha Allah, ko an kai wani matsayi wannan magana ta biyo mu. Allah sa mu dace baki ɗaya. Sa'an nan abin da kenan ne yanzu za ku bari mu je mu duba tadribu isti'ab. Tadribu isti'ab, wato mu je mu duba wannan comprehension questions da suke normally suke follow kowane passage muka karanta, kowane hira muka karanta, muna samun ya sunan shi wannan abin da muke kira tadribu isti'ab, domin mu ga irin fahimtar mutane inda ya kai game da batun karatu. Sai sa mun zauna mu karanto wannan ya sunan shi tambayoyin. To amma irin wannan tambayoyi kuma muna cewa in kina kusa ko kina da, in ba ke ba almajira ba ce ko kai ba almajiri ba ne, in wani almajiri na kusa ya iya imla'i, ya iya dictation, sai ka zo yana sauraro yana rubutawa domin a kare a ba da amsoshi a aiko muna abin nan wannan gida mai albarka, iya so mu zo mu yi amfani wurin abin nan, mu yi amfani da shi wurin yin maki. Allah sa mu dace baki ɗaya. Na farko daga cikin tambayoyin, malam na tambaya: manil jaw'an? Manil jaw'an, wane ne mai jin yunwan nan? Manil jaw'an, wane ne mai jin yunwan nan? Wa ke jin yunwa? Tamam. As-su'alu thani: ayyu wajbatin 'ala al-ma'ida? Ayyu wajbatin 'ala al-ma'ida? What meal is served? Wani abinci aka ajiye kan teburin nan? Abincin safiya ne ko na marance ne ko na abin nan? Mun fahimci wace wajiba aka ajiye? Shin abincin safe ne ko abincin dare ne ko na sakan dare ko na abin nan? Mun fahimci ko? Tamam. Sa'annan ma ta'amul ghada? Ma ta'amul ghada? Wani abinci ne aka, wani irin abinci aka shirya su na ranan? Wani irin abinci aka shirya? An mun fahimci ko? Ka list gaba an ajiye kaza da kaza da kaza da kaza, ko ba haka ba? Ma ta'amul ghada, wani abinci ne da aka shirya shi na ranan? Tamam. Mani duyuf, suwaye bakin da suka zo, suwane ne, suwaye su? Na biyar, as-su'alul khamis ko, aina hum, ina suke?
Wannan bakin nan ina suke? Suna kofan gida ko suna cikin gida ko suna farfajiya ko suna cikin ɗaki ko ina? Sa'an nan na shidda, aina hadha al-hiwar? Aina hadha al-hiwar? A ina wannan kuma hirar ya gudana? A ina aka yi? Wani wuri kenan? Sa'an nan madha ta'kulu fil ghada? An dawo kanka kuma har ila yau, kai ma mai sauraro, madha ta'kulu fil ghada? Me zaka ci da rana? Me zaka ci da rana? Ai muna fahimta ko? To gashi nan zan sake karantowa. As-su'alu al-awwal: manil jaw'an? Manil jaw'an? Manil jaw'an? Wane ne mai jin yunwa? As-su'alu thani: ayyu wajbatin 'ala al-ma'ida? Ayyu wajbatin 'ala al-ma'ida? Ayyu wajbatin 'ala al-ma'ida? Wace abinci ne aka shirya? Ai muna fahimta. Ma ta'amul ghada? Wani irin kayan abinci daban-daban aka shirya wurin? Wani irin abinci aka ajiye? Shin ajiye, ya sunan shi, shinkafa ne da nama kawai, ko tuwo ne da miya kawai, ko tuwo ne da miya da ruwa, ko da irin wannan ababa? Sa'annan mani duyuf? Su waye bakin da suka yin su, miji da matan nan, bakin da suka yi, waye su? Ya mata ka faɗe su, ka ce wani ne da wani da wani. Sa'annan aina hum? As-su'alul khamis: aina hum? Ina suke a wannan wurin? Ina suke? Sannan as-su'alu sadis: aina hadha al-hiwar? Aina hadha al-hiwar? Ina wannan fira ya gudana? A ina ya gudana? A muna fahimta ko? A ina ya gudana? Aina hadha al-hiwar? Sa'annan na bakwai, as-su'alu sabi' wal akhir, shine madha ta'kulu fil ghada? Madha ta'kulu fil ghada? Me zaka ci da rana? Me kai zaka ci da rana? Me zaka ci da rana? Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Shi yasa shi a duba wannan jawabai, a ba mu amsoshinsu. Allah sa mu dace. Bayan wannan mun je kan wani, ya sunan shi, abin nan da muke kira ma'lumat idafiyya ko mufradat idafiyya, inda za mu samu wasu kalmomi kaɗan kuma mu yi mu ƙara. In ya sunan shi, muna da kidaya, muna da nambobin kidaya: wahid, ithnan, thalatha, arba, khamsa. Muna da 1, 2, 3 counting numbers, mun gane ko? Muna count. Amma lokacin da ya zama littartib, lokacin zama littartib, wurin jerantawa ne, zai zo in an order. In zai zo in an order, ba kiran one, ana kiran shi ne first, second, third da sauransu, ko ba haka ba? To a yau one shi zama first, two shi zama second, three shi zama third, ko ba haka nan ba? Four ya zama fourth, five ya zama fifth. Mun gane irin wannan, ya su shi kalmomin nan. Larabci kuma na da nashi. Larabci kuma in ya zo abin nan kan kidaya ne, muna da wahid, ithnan, thalatha, arba'a, khamsa da sauransu za ta fi. A muna fahimta. Amma in ya zo kan tartib, ya zo kan tartib, shi na Larabci ma har ya kasu kashi biyu ne, gender kuma na amfani ciki. In ma muna da male, in ya zo abin nan ta abin nan masculine ne, akwai wanda zai tafi. In feminine ne kuma akwai yadda ya kamata ya tafi. Kaga in masculine ne, namiji, wahid shi zama al'awwal, awwal. Shi za an zaka fassara a Hausa, in an ce maka awwal, sai ka ce na farko. In an ce maka awwal, baka cewa ɗaya, thani ka ce biyu, la, sai dai ka ce awwal na farko, athani na biyu, athalith na uku, arrabi' na huɗu, alkhamis na biyar, assadis na shida, assabi' na bakwai, athamin na takwas, attasi' na tara, al'ashir na 10. Ai muna fahimta. To wannan masculine, wannan ya shafi namiji kenan, ko abinda ake sa shi a cikin lamirin namiji. Muna fahimta? Abinda ake sa shi a cikin lamirin namiji, sai ka bashi al-awwal, al-thani, al-thalith, al-rabi', al-khamis, as-sadis, as-sabi', al-thamin, at-tasi', al-ashir. Muna fahimta yadda ya kamata ya tafi kenan. Kuma yana nan da yawa cikin sunannakinmu da muke abin nan ake sassawa. Akwai Muhammadu al-Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Thalith, Muhammadu Rabi', Muhammadu Khamis. Wanga duka muna da su da yawa, ko ba haka nan ba? To kaga wannan sun zamo abin nan kenan, na maza kenan, sai zaka ke jin awwal da thani da kaza kaza. Amma in ka zo wurin, ya sunan shi, feminine, na wurin mata, yadda muka faɗa a Turanci, shi a Turanci ba bambanci tsakanin Gender ciki, babu wannan. Kowa namiji ne, namiji first ne, second, third, wannan bai da wai namiji ko mace. Amma a Larabci ne akwai maza, akwai mata. Shi yasa in an zo Larabci na batun mace, al'awwalin nan a nan sai ya juya ya zama al'ula. Al'ula shi ka ce ta farko, haka za ka fassara cin Hausa. Al'ula ta farko, athaniya ta biyu, athalitha ta uku, arrabi'a ta huɗu, alkhamisa ta biyar, asadisa ta shida, asabi'a ta bakwai, athamina ta takwas, attasi'a ta tara, al'ashira ta 10. Ai muna fahimta haka abin yake tafiya. Mun gane ko? Shi sa wanda ya kamata mu mai da abin nan, ya sune shi, mu mai da hankali kai. In ana class, malami kana class, ka yi gudanar ma yara test ko ka yi exams, an wayi gari wagga yariya ita ta zo ta farko wurin tartib kenan. Wannan ake kira tartib, kana ajiye abin in an order, kana jerawa, jerantawa kake yi. To inda tartib ne, al'ula fi hadhihi al-ikhtibarat kaza kaza, wadda ta zo farko da abiga ita ce Halima kaza kaza. Mun fahimci ko? Ko ita ce Jamila. Athani watila na biyu ne. Athani sunan shi Muhammad Sadis mathalan. Mun gane ko? Shi ya zo na biyu. Na uku, wanda ya zo na uku sunan shi Umar. Ya ce athalith shine Umar kaza kaza, an ɗauki an bayar. Wanda ya zo na huɗu mace ce, baka cewa arrabi', ya ce arrabi'a. Mun fahimci ko? Sai ka faɗa alkhamisa. Shi yasa wato al'awwal a wurin namiji sai ya juya wurin mace sai zo al'ula. Allah na ce muna cin Alqur'ani wuri daban-daban daban: wala qad alimtumun nash'ata al'ula falawla tadhakkarun. Wala qad alimtum an-nash'ata al-ula. Kun san inda Allah ya gaya muku, kun fahimci inda tasowa ta farko. Annash'a, kalman nan macin kalma ce. Mun gane ko? It's a feminine word. Shi yasa Allah ya yi mata al'ula. Mun gane ko? Aha. Amma can Allah ya ce muna: afa'ayina bil khalqil awwal, afa'ayina bil khalqil awwal, bal hum fi labsin min khalqin jadid. Mun gane ko? Afa'ayina, shin mu su Allah mun gajiya ne da halittar da muka yi a farko? Halitta, al khalq, kaga kalmar namiji ne. Al khalq, halitta, kalmar nan namiji ne wannan kalma. Shi ce shi zai wasafta shi da na farko, shi ce al-awwal, bai ce al'ula ba, saboda kalmar nan kalmar namiji ne, is a masculine word, ba feminine word ba ne. Amma annash'a abin da feminine word ne, sai sa yake cewa al'ula. Wala qad alimtum an-nash'ata al'ula. Ai mun fahimci ko? Allah sa mu dace. Haka ke tafiya, haka Larabcin yake tafiya. Shi yasa an je wurin sibaq, in ka duba cikin page nan, page 117 a cikin littafinmu Al'arabiyya Bayna Yadayk, ya kawo maka wani sibaq, ya kawo maka wani race da ake yi tsakanin wasu dawakai. Sai yake gwada maka al'ula da athaniya, ya kawo yake jeranta maka ga al'ula, athaniya, athalitha, arrabi'a, alkhamisa. Mun fahimci ko? Wuri inda ya tsaya kenan. Shi sa kai ma ya mata ka gane irin wannan lamari. Ai muna fahimta. Wurin inda zaka jeranta abu, to kaka kawo shi kaman kan counting, kawo shi kan me? Kan order. Mun gane? Kawo shi kan tartib. Kaka ce wahid, ithnan, thalatha, arba, la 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 la. Wannan kana kidaya kenan. Amma dai zaka jeranta ne, wani na farko shi ya zo na farko, wannan ta zo ta biyu, wannan ta zo ta uku, wannan ya zo na huɗu, wannan ya zo na biyar. Irin wannan lamari shi za ka duba ka iya kai ma ka samu kalmomin Larabcin, ka samu Larabcin ka ya kwanta yadda ya kamata. Allah ya samu dace baki ɗaya. Bayan wannan kuma a kasa ya ka kawo muna a rubuce, wancan ya kawo muna a hoto ne, yake gwada mana dabbobin nan suna cikin sibaq. In an ce sibaq, suna cikin race, suna races. Mun fahimci ko? Suna rigaye rigaye. To yanzu ya kawo mana shi a rubuce saboda hannunmu kuma ya kwanta da rubutun baki ɗaya. Sai ya ce muna wai ka jera. Ya kawo athaniya, arrabi'a, al'ula, alkhamisa, athalitha. Sai ya kawo teburi a kasa, sai ya ce wai kai ka jera abin. Kai za ka duba wanda ke na farko, sai ka so al'ula, me zai biyo? Alkhamisa? La. Me zai biyo? Athaniya. Masha Allah. Sai me? Aha, athalitha. Aha, arrabi'a.
Na ƙarshe alkhamisa. An mun gane ko? Haka abin yake tafiya, haka abin yake tafiya. Bayan wannan kuma ya zo na ya ce sil bainal adadain, sil bainal adadain, ka datar tsakanin adadi guda biyun nan. Athani, athaniya, athani, athaniya, zaka ja layi tsakanin su. Athani yana tafiya da athaniya ne, na biyu namiji yana tafiya ne na biyu da mace. Yasa shi ka me shi ka datar tsakanin su. Athani, sai ka nemi athaniya. Alkhamis, sai ka nemi alkhamisa. Al'awwal, sai ka nemi al'ula. Al'awwal feminine shi shine al'ula. The feminine form of al'awwal is what? Al'ula. Muna fahimta? Tamam. Al-thalith, shi ka nemi al-thalitha. Al-rabi' sai ka nemi me? Al-rabi'a. Ai mun fahimci ko yadda abin yake tafiya kenan. Allah sa mu fahimci. In Allah da sabon sati mun zo mun duba various exercises daban-daban da ke ƙarƙashin wannan babi har mu ajiye karatun lafiya. Bayan wannan mu kare mu baku wajibul manzil kuma wanda yake na ƙarshen wannan babi samsam baki ɗaya. Tukunna kuma mu zo mu sake shiga wani wahda ta daban da ikon Allah. Allah sa mu dace baki ɗaya. A madadin abokannin aiki na duka, muna muku gaisuwa ta musamman. Muna ƙara gode muku da bibiyanmu da kuke a Gaskiya TV. Muna samun amfanin juna. Allah saka muku da alkhairi baki ɗaya. Mun sake haɗuwa kuma da ikon Allah sabon sati. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Gaskiya TV, samar da inganci.